Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, sunana Nana Firdausi Adam, wacce take gabatar muku da littafin hadisi na ɗaliban islamiyya mai suna Uswatun Hasana, littafi na biyu. A darasin da ya gabata mun tsaya a hadisi na 10. Yau insha Allah za mu ɗora da hadisi na 11. Alhadisul hadi ashara, hadisi na 11. Fin nahyi an isbalil izari, cikin hani game da jan tufafi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma asfala minal ka'abaini, duk abin da ya wuce idon sahu, minal izari, na daga tufafi, fa finnar, to yana cikin wuta. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Alhadithu Thani ashara, hadisi na 12, fil hathi alal ityani minal khair, a cikin kwaɗaitarwa game da aikata ayyukan alkhairi, fi awakiril umur, cikin ƙarshen rayuwa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yab'athu kullu abdin, za a tashi kowane bawa, ala ma mata alaihi, akan abin da ya mutu yana aikatawa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Shi hadisi na 11 yana hana jan tufafi ne ga maza. Da haka muka kawo ƙarshen darasin mu na yau, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.